'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon namu, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So insha Allahu Rabbi, a wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum zai yi depositing na naira. So su kuma Binance za su saka mai wannan naira ɗin da ya yi recharging. So kai tsaye mutum zai yi swapping nata zuwa USDT, sannan ya sayi coins ɗin da yake buƙata. So ga wanda yake baƙo a wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ta yadda idan muka saki sabon bidiyon mu zai riga isowa gare ka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So za mu aje link na Telegram group namu ga wanda suke da interest, za su iya joining namu, saboda idan muka saki update za su riga gani ba tare da ɓata lokaci ko YouTube sun sanar da su ba. So kai tsaye bayan mutum ya shigo Binance nasa, so a daidai nan wajen ga wajen da aka sa deposit NGN, gashi nan za ku gani deposit NGN. So kai tsaye mutum zai taɓa wajajen. Bayan mutum ya taɓa wajajen, zai nuno masa waje kamar haka. Gashi nan zai gama uploading. So a daidai nan wajajen zai nuno maka waje kamar nan gurin kenan. So za ka zaɓi wannan payment method ɗin, gashi nan bank transfer, gashi nan zero fee but merchant may charge fee. So gashi nan za ku ga zero fee ne, amma merchant za su iya cajin mutum. So kai tsaye sai mutum ya taɓa continue. So bayan mutum ya taɓa continue, wajajen zai kai shi zuwa mataki na gaba. So mutum zai zo ya saka bank account nasa a daidai nan gurin kenan, bank name, sunan banki, kamar yadda zan yi selecting nawa, gashi nan Kuda. So bayan mutum ya yi selecting na bankin sa, a ƙasa sai mutum ya sa account detail nasa, watakan mutum zai sa account number nasa, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine account number nawa. So bayan nan sai mutum ya taɓa continue. So bara mu gani. Yau bayan mutum ya sa ainihin account number nasa, sannan sai ka ja screen ɗin zuwa sama, gashi nan. So za ka ga email naka, sannan sai mutum ya saka phone number nashi a daidai nan. So za ka saka ba tare da ka sa ziron farko ba. So gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mutum ya taɓa confirm. So bayan mutum ya taɓa confirm, maybe za su tura maka. Ok, yanzu ya wuce mana kai tsaye. So bayan ya zo daidai nan guraren, gashi nan inda mutum zai sa amount ɗin da kake buƙata ka sai USDT ɗin. So ya fara daga kan 1,000 zuwa ainihin wannan adadin kuɗin. So yanzu bara mu saka kamar 1,000 mu gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So wannan shine abin da zan zo na tura. So kai tsaye mutum zai taɓa continue. Bayan mutum ya taɓa continue, zai wuce mai waje na gaba. Gashi nan, bara mu jira ya gama. So a daidai nan wajajen, gashi nan za ku gani suna caza fee na ₦100. So idan suka caje ka fee, za ka iya receiving na 900 kenan. So gashi nan. So a daidai nan wajajen idan mutum ya zo zai yi wannan, ka riƙa kula da wannan rate ɗin da suke samu. Gashi nan 89.64% 91. So ka zaɓi wanda yake percentage nasa yana da ɗan yawa, sai kai amfani da shi wajen yin trading naka. So yanzu kai tsaye ga wani nan, Aminu Dambazau, kusan yana da rate kusan 100%. So kai tsaye zan zo na taɓa wajajen. Idan ka taɓa, kawai sai ka taɓa send request. So bayan ka yi send request, zai kai ka waje na gaba inda za ka sami account detail nasa wanda za ka sa mai wannan kuɗin. So kai tsaye a daidai nan wajajen, wannan shine account nasa, gashi nan Kuda Bank. So bara ne kwafi sai na turo kuɗin. So zan je na turo 1,000 daidai. Yauwa, yanzu kai tsaye na tura mai wannan 1K ɗin. So bayan ka tura, sai ka zo ka taɓa "I have paid", gashi nan. So gashi nan, "Before you confirm this payment, note that." So kafin kai confirming, za ka fara duba waɗannan abubuwan. You must have at least two proof of payment, e.g. alert or screenshot. So gashi nan dai mutum zai duba. So da ke ni Kuda ne, kawai za ka taɓa continue.
So yanzu kai tsaye na tura mai ce na yi marking na wannan transaction din na cewa na tura kuɗin. So zan jira ya confirming sannan ya yi min releasing. So idan kuka duba, gashi nan, report after 24 minutes, gashi nan. Sannan kuma mutum za ka iya contacting na shi merchant ɗin ta nan wajajen. Misali, tunda yana jin Hausa, na tura maka kuɗin misali. So ko ka ce "I have paid". So kamar yadda kuke gani, ya ma nuna "Your order was completely successful". Kamar yadda gashi nan, yanzu wannan order tawa ta yi completely bayan refreshing. So kun gani, payment ɗina ya yi completely. So kai tsaye mutum zai zo ya taɓa wajen close. Mutum zai taɓa close. Bayan ka taɓa close, za ka je kan ainihin fiat naka, wata kan spot naka. Can za ka je ka iya ganin wannan naira ɗin da ka yi depositing. So a nan wajajen gashi nan, za ku ga view history na wannan ainihin abun nan da na kenan muka yi wannan transaction ɗin. Gashi nan 1000 successful. So a nan za ka iya yin rating nasa saboda yana da saurin ainihin transaction. So mutum zai iya sa satisfied. So kawai sai ka za ka iya submitting. So gashi nan dai bai ma tafi ba. So kai tsaye dai sai abu na gaba, mutum zai tafi zuwa wajen wallet nasa. Mutum zai shiga wajen wallet. So bayan mutum ya shigo wajen wallet, zai shiga spot. Za ka taɓa spot naka. So bayan ka taɓa spot, idan kuka duba za ku ga cewa gashi naira ɗinmu ta hau, gashi 900 kamar yadda suka faɗa, shine equivalent to 2.4 dollar. So kai tsaye mutum zai taɓa wajajen. Bayan ka taɓa guraren, za ka zo a daidai nan wajajen, za ka ga USDT/NGN. So mutum zai taɓa wajajen. Bayan ka taɓa, za ka ga ga farashin dala idan za ka saya in naira, shine in dala kai naira 820.7 farashin ta kenan a kuɗin mu na Najeriya, shine zai baka 1.77 USDT idan za ka sayi USD kenan. So yanzu misali, tunda saye za mu zo mu picking order na sellers, za mu picking. So sai mu sa 100%. So shi ko nawa ne za ka iya yi. So kai tsaye mutum za ka taɓa buy USD. So mun sai USDT ɗin mu successful akan guda ɗaya kenan. Yanzu ga sauran balance ɗina naira 79.3. So amma me na sai 1 USDT, wanda da ina da 200 USDT ana, amma yanzu ya zama 201. So gashi nan, haka ake depositing na naira to naira kenan a cikin Binance, wanda mutum zai iya yi ba tare da kuma wani bata lokaci ba ko kuma wani delay. Zai yi receiving na payment nasa kuma ya amfani da kuɗinsa ba tare da ya sami wata damuwa ko matsala ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da za ku amfana da kuma wanda za ku ji daɗin su insha Allah. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.